أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa qtafa atharahum wa sara ala najim ila middin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan halka ta shiryar Alƙur'ani, shiryarwar Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, kuma ya datar da mu, ya karɓa mana ibadunmu, ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. To Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum yana so ya samu yaddansa, yana ta sunayensa da siffofinsa. To a babin siffa ta Ubangiji, saboda walillahi mathalul a'la, Allah shine wanda ke da siffa maɗaukakiya, wanda malaman tauhidi a babun tauhidul asma wa sifat, shine a babun sifat suka ce sifatullahi ta'ala sifatu kamalin la naqsa fiha bi wajhin min alwujuh. Siffofin Allah Maɗaukaki siffa ce ta kamala, babu tawaya a cikinta ta fuska daga cikin dukkan fuskokin da zaka siffanta Allah. To a nan sai ka duba, wato ka jinjina wa Ubangiji, ka kururuta Ubangiji, ka kira shi da sunayensa, ka kira sa da siffofinsa, sa'annan kuma ka ƙanƙan da kanka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin kai mabukaci ne. Zuciyarka ta karaya, idanuwanka su zubar da hawaye, sa'annan zuciyarka wato ya girgiza, kana tsaye a gaban Ubangiji, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya baka abin da kake so. Akwai Abu Mu'allaq daga cikin sahabbai, kamar yadda kissarsa ta zo, cewa wata rana yana harka ne ta kasuwanci, abokansa suka ba sa kuɗi, ya fita harkan kasuwanci, sai ɓarawo ya tare shi, ya ce ba ni kuɗin. Ya ce a zan kashe ka kuma kuɗin nawa ne. Ya ce ya haƙuri, karɓi kuɗin ka ƙyale ni. Ya ce a'a, sai na kashe ka. Sai ce to ba ni dama in yi sallah raka'a biyu. Bawan Allah nan da ya yi sallah raka'a biyu, sai ya karanta wannan addu'a: ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alun lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bi mulkika alladhi la yudam wa bi nuri wajhika alladhi mala arkanu arshik an takfiyani bi sharri hadha al-lis, ya mugith agithni, ya mugith agithni, ya mugith agithni. Yana faɗin wannan addu'a kai tsaye sai Allah ya turo wani mala'ika ya zo ya kashe wannan ɓarawan. Abu Mu'allak ya ji kawai an ce mai kum, tashi. Ya ce ya Abdullah, ji'ita min indi man? Kai bawan Allah, daga ina ka zo? Sai ce ana malakun min mala'ikati sama thalitha aw rabi'a, ni mala'ika ne daga cikin mala'ikun sama ta uku ko ta huɗu. Sai ce lamma da auta bi du'a'ika al-awwal, lokacin da kai wannan addu'an da kai, sumi'at li ahli sama'i qa'qa'a, mala'ikun sama kawai sai suka ji ƙara. Falamma da auta bi du'a'ika thani, a lokacin da ka maimaita wannan addu'an a karo na biyu, sumi'at li ahli sama'i dhajja, sai sama ta ci gaba da kugi da ƙaran bala'i. Falamma da'auta bi du'a'ika thalis, da ka maimaita addu'an a karo na uku, qila du'a'u makrubin, sai aka ce ga addu'an mutumin da ya shiga cikin halin damuwa da bakin ciki. Fasta'azantu rabbi an yuwalliyani qatla hadha lis, sai ce na nemi izinin Ubangiji ya bani dama in kashe maka wannan barawan. Fa adhina li rabbi, sai Allah ya mun izini, sai na zo na kashe maka shi kenan. Kaga me? Allah ya taimake shi saboda ya kira sunayen Allah da siffofin Allah. To kai ma dan uwa ko yar uwa, ki duba damuwar da kike ciki, sai ki kira sunan Allah ko ka kira sunan Allah da siffofin Allah. Duk damuwar da kake ciki Allah zai kwaranye maka, zaka zauna cikin lafiya. Wannan shine amfanin shiryar Alkur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا.
للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.